Mai zuwa masallaci akan kari zan rinka ɗana shi. In dai juma'a ta mutum yana son zuwa masallaci zan ke ɗana ku kaji mu ji tafa an zo yanzu. Yanzu abin da za mu yi da kai shikenan ku je gida.
Wallahi na ji daɗin ganin ka.
A lafiya kalau, muna lafiya. Ya himma, ya mutari. Da Allah in kin je ki ce ina gaishe shi. Madalla.
Tsaya mana.
Na'am.
Gaskiya.
Kai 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 kallo. Ina ji. Lafiya?
Wallahi gaskiya.
Ki bayani ba.
Gaskiya duk cikin ƙauyen nan ba ɗa namijin da zuciyata ta kwanta. Kuma hankali na ya kwanta yi min gaskiya face kai. Ina bala'in son ka amma.
To, alhamdulillah na gode yarinya. Allah ya miki albarka, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Shi komai na rayuwar duniya mutum in zai yi shi ya sa isa ikilasi kuma da kyakkyawar niyya. Magana ta Allah, in zo in ce ina son ki kuma ba na son ki, in zo in yaudare ki in bata miki lokaci, in bata wa kaina lokaci. In na ce ina son ki yanzu na yi ƙarya, saboda ina da abubuwa a gabana na rayuwa kan ɗora wa kaina nauyi. In jima da ɗawainiyar yara yanzu. Ba wai haihuwar 'ya'yan ba, a'a, tarbiyyantar da su shine aiki. Kar mu zo mu ta haihuwar 'ya'ya muna zubar da su uwa shanu, yasa kika ga nakan takaita. Madalla, a gaida manya.
Taimaka ka aure ni ko a ta uku ma ni zan iya zuwa.
To na gode, gaskiya ba zan iya ba kan dora kaina ƙarya.
Haka ka ce?
Kwarai kuwa. Rayuwa ke. Kai, abin da yasa kuka ga ina kwaɓa ku, ku daga kanku, ku daga kanku ku kalli duniya. Abin da yasa kuka ga ina kwaɓa ku, kar ku riƙa yadda da abu mutane suna zance kuna ji. A haka yaro yake koya tsegumi. Ku girma ku riƙa koya tsegumi, kar ku yadda da tsegumi. Allah ka raba mu da tsegumi.
Duk garin nan ba da koma ciki. Da haukansa na fi shi hauka. Ke ni wannan da kika gani gogaggen dan iska ne ni duba nai. Salama ba ma sallama. Jafaru. Da harkar dan ba fa ni nan da kika gani na buge mutane sun fi dubu kan ai mun duka ɗaya in su ma in yi ritaya da wuri. Ina dan iska ka ɗauko na kai mun sarauta. Jafaru! Jafaru! Dan iska ne kai gogagge ban sani ba. Ka tashi ka sa kanwata a lungu.
Assalamu alaikum. Su su'ali ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa.
Yanda zan motar ma da mu dawo daga nan gida. Ki gaba ki. Kin san mahaukaci ne wani lokaci.
Ka ce menene?
Dawo dawo gurin, dawo gurin.
Kai min ciki.
Ni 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 da kaina.
Ba Na ɗauko talla ba sai ka ɗauki alawa ka bani.
Ni da kaina.
Ka siya min gyaɗa.
Da Hausa in samu muƙyan kankana.
Ni ne miki ciki.
Wallahi kai ne.
Mutumin arziki to kai ba ma ka ji. Wallahi sai ka bar garin nan. Ka san waye ni a fada? To ni ne sarkin gida, duk wani kwaramniya da ake a garin nan mu muke ɗaura ta. Idan ka ji an wa mutum sata ko an yi waye an ce ba a gani ba to da ni aka haɗa ba.
Wallahi sai an bi min haƙina kai min ciki.
Wallahi sai ka
Za a bi miki hakinki, ni kuma Allah. Allah mai kowa mai komai. Allah shine shahidina. Shine zai kare ni. Kuma sannan kuma bayan haka zan iya ƙoƙari na nima in bukatun abina. Wallahi kudrati sai mun je asibitin birni an yi mana testing. Sai mun je asibitin birni ni da ke an mana testing. Kuma idan na gano cewa ni kuma ni nake da hujja ko sai dai alkali ya raba mu da ke daga nan har majalisa.
Makawu ya ta raba mu, makawu ya ta raba mu da kai. Kai mu ne binni yan iska. Kai ba fa ka jin gaya ma tun daga Lagos in ka taho ka baro Lagos ka gangaro ka gangaro har Jos in aka tare ka aka yi maka fashi da sani. Mu ne binni da kake ji da dan iska ne ni cikakke aka ɗauko na kai mun rawani.
Za ka duk fashin da ake
Sai ka dawo mu ne binni.
Ya kuwa jama'a, wallahi shi iso duk mutumin da kaga ya zauna lafiya a rayuwa kai, saboda muna faɗar gaskiya a cikin garin nan yasa za a zo a samu a gaba. To alƙur'an ni ma za zama tattiri daga yau. Zan ajje malintata, zan ajje a gefe. Yau in dai za ka faɗa gaskiya a cikin garin nan kai ne banza, kai ne sha-sha-sha. To alƙur'an sai ne wa mutum azzagabu layar kanzo, sai ne wa mutum azzagabu layar kanzo. Ya ku.